Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne.
Yawa ofisa, gashi nan ka shigo, gashi nan. Shigo, shi ne wannan.
Suna na ofisa ba jin tsoro.
Ah. Malam, yau rana ce da aiki ya biyo ta kanka, kuma dole sai ka ba abin da aka faɗa. Shi ne ko?
Eh, shi ne da kansa.
A kai ne Ɗahiru da ake ƙara, yau aiki ya biyo ta kanka.
Eh, ni ne.
Mai girma DCO ya ce a zai a zo da kai ko ta wanne hali.
Wa yake karata?
Gata.
Amma bai wa Allah, ke wace ce?
Au, kana nufin ka ce baka gane ni ba? To ni ce wadda ka sa kullum na kawo ƙashin miya cikin gidan nan. Ka ce kuɗi na sai sun taru zaka bani.
Ga dala dakata, nawa ne kuɗin naki?
Kaman yaya nawa ne? Ka tambayi mahaifiyarka, kullum sai na kawo ƙashin miya gidan nan, kuma ka ce min kullum na ₦20,000 za a kawo. Na kawo na sati ɗaya kenan, yau kwana 8. Kuɗi na ₦160,000, don haka kwandala ba za ta yi ciwo a ciki ba, dole sai ka biya ni kuɗi na.
Dalla malama, kiwo mutane shiru. Kashin miyan ne har 20,000?
Abin da ya sa ka sha romo shi zai sa ka fitar da kuɗin nan. Ka ji ko? Ka sha romo, amma ranar biya kuma ka zo kana zabga gumi.
Da Allah dan Annabi ka yi ka fito. Ha? Ka shiga ban ɗaki kamar ka je haihuwa? Haba.
Kuma shi kenan, kuma inda aihuwa nake shi kenan, kuma kin tsike labari. Ke yanzu kuɗin cefa nan masu kin biyo da har ban ɗaki, wani tashi hankali irin wannan.
A'a.
Kin kuma ki buga mun ƙofa.
Ba.
Ina ban ɗaki.
Ba fa maganar kuɗin cefa ne ba ne.
Ta.
Kande ce ta ɗebo wa Ɗahir 'yan sanda.
Ga su can suna tafka rigima.
Kande?
Eh.
'Yan sanda?
Kwarai da gaske.
Saboda me? An ce ba za a biya ta kuɗin ba ne?
Ah, to ya zan yin sani, malam?
Wannan mata ba ta da kirki. Wallahi wannan mata ba ta da mutunci.
Dan Allah kai ka je ka gani. Dan ni dai ba inda za ni wallahi.
A'a, ba wai magana ki tafi wani guri ba ne. Ina ga miki cewa ne duk yadda muke da wannan mata a ce ta dawo a wannan tsari ta ɗauko mana 'yan sanda, hauka ake yi. Ki zo ki burge ina cikin banɗaki, na tsammanin katanga ce ba za ta faɗo.
Dan Allah ni mu.
Haba da Allah, wannan ba tsari ba ne irin wannan.
Ya tsaya za ka yi yana ta zancen ko zuwa za ka yi ka gani.
Malama Kande? Ofisa, me ya fara ka?
Ita baiwa Allah nan, bawan Allah nan ya makushe mata kuɗi, saboda haka na zo yau zan yi aiki na a gidan nan sai na kama ta.
Wallahi kai baka isa ka tafi da ni ba wallahi.
Yanzu Hajiya Kande, da ke maki harkokin cinikai na a cikin gidan nan. Dan an samu akasi kuma yan kwana biyu kaɗan aka samu rashin kuɗi. Me kawo wannan? Za mu biya ki ai. Ai wannan magana ce ta cikin gida. Ina ganin in ta yi haƙuri za mu sasanta. Kande, ki ƙyale mutumin ne tafi, ki haƙuri.
Kaga wannan magana wai cikin gida, ka tushe magana cikin gida. Magana ta tafi titi. Bayan ta tafi titi ta shiga police station. DPO ya ji, DCO ya ji, saboda haka ka turo ni zo in ya kame. Kai kuma yau sai na tafi da Sai na tafi da kai.
kai. Ka isa ka tafi da ni? Wallahi ƙarya ne.
Eh? Kai
Hukuma? Hukuma kake gaya wa magana?
Ya zagi hukuma. Wallahi ya zagi hukuma. Saboda haka sai na kama ka.
Wallahi ko yanke talauci aka baka, wallahi ba za ka iya tafiya da ni ba wallahi tallahi. Na fi ka sabon kai, na fi ka rashin, wallahi sai in jefa shi cikin rijiyar nan baba. Wallahi sai in jefa shi cikin rijiyar nan.
Baka da hankali ne? Su constabulary ba taimaka ƙasa suke ba. Ba sa ka gudunmawar zaman lafiya da ƙasar nan.
Sai sai kai.
Kai haƙuri. Abin kaga zo mi wannan magana da
In je na. Ni da na zo kame kuma in zo.
Kan duk da akan magana kuɗi ne, ai ba wani abu ba ne. Akan magana kuɗi
A to gaskiya.
Idan ya gudu kuma fa?
A gani, ku tafi da ni.
Ka yarda in tafi da kai?
Ƙwarai na yarda.
Ka ci albarkacin babanka. Wallahi yau da sai na yi kame. Kuma ina gaya miki, ki gadinsa.
Insha Allah.
Ki kula da shi, idan ya gudu za mu tafi da tsohon shi.
Shikenan.
Eh.
Officer. Ya haƙuri officer.
To karki damu. Za mu je mu dan abin nan. Ke dai ki ci gaba da gadinsa.
Yawanci za ga A'a ba wani abu ba ne, magana zan yi da shi ai.
A ya na ga kuna ƙoƙarin ku shiga ciki.
Kai da bakin ka kara ba?
Ke bakin ka ƙara ba? Sanda zan saka shi a gaba baki sani ba.
Ya zama na tattaunawar da za ku yi kar yayi ƙasa da muryarsa sosai. In ji shiru kes ɗina yayi ƙasa.
Officer.
Yawwa.
Shi kami nawa.
Na rantse da Allah yau ba za ka kwana a gidan nan ba.
Ƙarya ne wallahi.
Ba ka saba ka ci na wasu ka yi ninis ba, to wallahi nan ka taɓo daidai da kai.
Ƙarya kike wallahi, ba inda zan je. Ke kin isa kisa a daure ni? Sai na kwana? To ki sa in kwana. In banda ke daraja To shikenan, in banda ke darajar mace ce, na rantse da girman Allah sai na yi tumu-tumu da ke a gidan nan.
Ba za ka kwana a gidan nan. To kar ka fasa.
Abin sa na kirawo ka na cika zo.
Haka.
Magana da kai. Kai namiji ne kai. Kuma ka san harka irin wannan ta matsalolin rayuwa.
Haka.
Yaro na bashi da gaskiya. Ka fahimta ko?
Eh.
Ya yi rashin gaskiya. To amma wani lokacin dole sai da hikima irin naku. Ni tsohon ma'aikaci ne.
Au, haba. Ai tunda na ga na ji yaren ma'aikata na san kai ma ma'aikaci ne.
Ai a lokacin na shiga ruwa ba dama ne.
Kai.
A uzu billahi.
A cikin aikin tsaro wanne kai?
Ai daga baya ne na bari. Da muka samu ta matsala da komanda. To sai na koma aikin ɗan sanda. To ina aikin ɗan sanda kuma bayan na gama na ritaya sai ka gani kuma na koma aikin vigilante.
Bi?
Vigilante.
A'a. Ya kuma na gaba ida baya kuma na ƙasa kuma ya koma sama.
Eh, ƙwarai da gaske, ai na saba da kame ne. In ban yi haka din ba jama'a za su sha wahala a hannuna. Na saba da riƙa kazamin kame.
Eh.
In kai ba daidai ba.
Eh.
In kama ka. To shi sa nake in taimaka unguwarmu. Ka gama aikin tsaro kuma ka zo ka tsare unguwarku ba? Eh.
Ashe Ashe kai ma ka sha kamu.
Insha Allah. Ah, ai abin sai a hankali.
Kai kame kame.
Abba malam.
To shi yasa ni ma na taho gidanka yau kamu.
Kame eh. To amma duk da haka ai ai dalilin wani abun yakan zama ba wani abun ba.
Eh. Haka.
Ka fahimta ko?
Eh.
Ai a tsarin mu na ai akwai kaura da juna.
A sosai sosai. Akwai mutunta office da office.
Ah, shine magana ai.
Kaki da kaki. Shi aikin ɗan sanda duk inda aka ci mutuncin wani aka danne masa haƙi ya je ya ƙwato masa haƙinsa ya bashi kayan shi.
Wannan me yasa kace ɗan sanda batun kowa? Ai wannan tsarin ne. To shin ne ki ga maka.
To.
Dan haka yaro na bashi gaskiya.
Haka.
Amma wannan matar za mu biya ta. Duk abin da ka sani za mu biya ta. Na ma gama tana ni da zan biya ta.
To.
Da ba ta ma kai ƙara ba ta sami ni gida salin alan. Ni da mai ɗaki na mun tattauna yadda za mu biya ta.
In aka yi haka kaga shi kenan babu wani abu ne. Biya. Amma fa ba dan kai ba. Yau sai an sha kame a gidan nan.
Na sani, na sani.
To.
Na sani ofisa, na gode. Ai ko da mun yi ritaya ai muna ganin darajar juna.
Eh.
Yanzu ai shi abin hawan da ka zo da shi ko?
Eh.
Ai mun yi yawo. Wato duk inda yaron nan yake zama, duk inda yake zama, ba inda ba mu zaga ba. Duk inda yake zama mun bi ta gurin, ko da Allah zai nufa mu haɗu da shi mu kama shi. Shi ya sa muka abin nan.
Yaro bai kyauta ba. To, abin da ke so da kai yanzu, ga wannan, ka biya mai mashin ɗin da na baka, amma baka sani ba na baka da a matsayin cin hanci bane, domin a ka'ida aikin na 'yan sanda karɓar cin hanci ba daidai bane, kuma laifi ne babba.
Eh.
Shi sa kwamishinan 'yan sanda da kuma shi IG baki ɗaya na ƙasa yake cewa karɓa ko a bada kuɗi a lokacin beli ba daidai bane. Ba na baka da cin hanci bane, ba daidai bane. Ka fahimta ko? Amma ka je ka biya shi mai mashin da kuɗi kuke dinga yawo da shi. In ka karɓa sai ka je ka biya shi.
Eh, haka ne.
Ka gane?
Eh, wannan haka yake.
Yawwa.
Eh.
Ba cin hanci na baka ba.
A'a, ai abin ne.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Kamar kullum yau ma muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, Ibrahim Suleiman.
Cibiyar da ta shahara ta himmatu wajen binciko muku ingantattun magunguna daga tsirrai da sake-sake domin maganin dukkanin wata larura da wata jinya da ke damun mutane ta yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara da ingantaccen maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, wanda magani ne da ya samu lambobin yabo da dama daga sassan ƙasar nan da kuma sauran ƙasashen Afirka wajen magance dukkanin wata larura ta al'aura, kankancewar gaba, matsala na saurin inzali, matsala na rashin kuzari, matsala na rashin aihuwa wato total infertility, low sperm count, low sperm motor rate, ko kuma matsala na yawan mantuwa ko ciwon kai wanda aka samu sakamakon aikata istimna'i. Muna ƙara sanar da mutane wannan cibiya ba iya matsala na istimna'i kawai take magancewa ba, tana magance matsala na jinnu, sihiri ko hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda, ciwon jiki ko matsala na uric acid. Duka wannan cibiya tana ba da magungunan su da dar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofisoshi da dama a ƙasashen Afirka da yawa, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar da kuma albishir da muke yi wa jama'ar ƙasar Chadi, wannan cibiya na nan tafi. Ana samun ingantattun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muka lissafa kamar birnin Kano, birnin Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo da kuma birnin Yola, sai kuma inda muke da ofis a nan Niamey, Gaya, Arlit, Difa, Doso da kuma birnin Maradi na jamhuriyar Nijar. A birnin Tamale na ƙasar Ghana muna da ofis, sai Accra, Kumasi da birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru. Mutanen da ke ƙasashen Europe da Asia, mun haɗa muku masturbation cleanser na foda wanda zai iya tafiya safely har zuwa inda kuke da dar Allah subhanahu wataala.
Maganin mu da an sha warkewa ake.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic Medicine. Allah ya samu dace.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Yan renin wayo kawai sai ki tashi ki ɗauki kashin miya ki dinga kawo na 20,000, sai ka ce a gidanku ake nemo kuɗin.
Sai ka tambayi mahaifinka, ai kullum sai na kawo rabin cinya gidan nan, kuma shi ya ce na kawo, kai kuma ka ce za ka biya.
A'a, sai biya ki, ina ruwa na, sai biya ki.
Shi yasa na kai ƙara, saboda na san ai ba biya na za ka yi ba.
To sai ki kwata in zaki iya.
Zan kwakwata yau, za ka gani.
Ai baba, ina ganin hakan ya fi ko?
A ai da ma tsarin bayanin ai ita ma ai tare. Gane ko? Wato ayi haƙuri. Officer, ai wata bayani.
Kina ji? Kar ki damu. Abin da ya sa muka je kika ga mun ɗan daɗe ba wani abu bane. Saboda na fuskanci a yi hakan ya fi. Saboda kin ga Allah ya kama ƙarshen wata. Kuma kin san lokacin nan na wannan rayuwar da ƙadamin da ake ciki. Saboda haka yanzu mun gama sasanta komai, wannan abu ba faɗa bane na waje. Rigima ne ta cikin gida.
Shikenan. An cuce ni. Ni fa wallahi ba zan yadda ba, dole sai mun je ofishin 'yan sanda.
Ki banna in mutu, in ya so sai ki binne ni. A'a, abin da ya sa bayan Allah nan in aka kama su aka je aka rufe su, ɗawainiyar ce za ta ƙaru. Kin ga suna rufe, dole ki ɗan dafo abinci ki kawo musu kuma su ɗiba. Yanda suka saba ɗiban dabgen nan, aka ce suna ɗiban tantakwashi, kin ga babu tantakwashi abinci ba zai ciwu ba. Kin ga dole ki ka kashe wasu kuɗin. Kin ga ku daidaita a gida, tuwo na mai na alabashi, in wata wata za su dinga biyan ki su biya ki.
Yayi officer.
In sati sati ne ma su biya ki. In ma kullun ne su biya ki. Kin ga dai shi ke nan saki shawar ka jaminki abinki.
Ka gaya musu kar a saki a tsitsinka min kuɗi na, kuɗi na a dunkule nake so a kawo min.
Ayya.
Kuɗin ki za a same su, ba wani abin damuwa ciki.
Kar ki damu. Wannan kin zo tuwon libis kenan. Kin gan aka yi haka komai zai yi nukut. In Allah so yadda.
Ɗan sanda abokin kowa.
Eh to kin yawa, masha Allah. To kina ji, yanzu za ku zauna ku sasanta kanku da kanku. Ni zan fita waje. Da abin da kuka tattauna ina waje sai ki gaya min duk abin da ya faru. Ina fatan kin gane.
Dama can da haka aka ɗauka da ba sai makin ofis kin kira ba. Da an gama magana. Zan cire gaskiya fa. Da an gama wannan magana ne. Dan sanda ya bakin kowa ne. Aikin ɗan sanda ya sasanta. Ya sasanta ya ba kowa haƙƙinsa, ajiye shi inda ya kamata. Kuma ni kin ba da ina wannan harkar ciniki. Nagode.
To ranka daɗe.
Nagode.
Ni zan abin.
To nagode officer. Nagode officer. Kin gane ko?
Kai kai.
Kai, kai, kai.
A ya haƙuri, ofisa.
Harara ta
faike. Kai, me muka ne? Ya haƙuri, ofisa.
Ya fa ƙara.
A ya haƙuri, kai kaka sake.
Ka ya kuma harara ta.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ofisa. Ya haƙuri, ofisa. Ya haƙuri. Wannan ko da zan iya shan ƴar kokura ne.
Yanzu mu dawo maganar mu batun biyan kuɗi na, yaushe za a bani kuɗi na, yaushe zan zo na karɓa?
Hajiya Kande, ai tsakanin mulkin mun saba cinikayya. Me abin rigima sakin ɗauko? Shi sha'anin kuɗi da wannan ƙasar nan ma cin baki take balantana mu.
Na ba ku kwana 3, idan ba haka ba wallahi tallahi ɗan nan naka sai yayi prison akan kuɗin nan.
Ya haƙuri, Kande.
Yawwa.
Ni fa ina ganin ya gane cewar Amrat ba dan Allah take son shi ba. Tarko kawai muka ɗana masa da ita.
Bilkisu, sau biyu fa yana cewa zai zo amma sai kama kame yake yi. Amma me kika fahimta game da wannan al'amarin?
A yadda yake son ta, bai dace a ce tana kwance a asibiti ta yi kiransa ya ƙi zuwa ba.
Mm. Ni ina jin akwai abin da ya hana su zuwa. Ba mamaki yana cikin wata rigimar ne da ta sha kansa. Kin san shi kullum cikin rikici yake.
To tunda kin san haka, kawai ki ƙyale shi mana tunda mun dawo da kuɗin mu har mun ci riba.
Bilkisu kenan. Ai mu babu wata riba da muka ci. Ko kin manta irin wahalar da muka sha a hannun wannan gayan? Ko kin manta har kulle miye?
Ai duk da haka tunda dai kuɗin mu ya dawo, kawai ni sai nake ganin mu fita harkar gayan nan. Kar mu je garin neman wani kuɗin ya sake samu a wata matsalar.
Za mu jira shi. Dan kin san ina nan akan bakata, wallahi sai na tarwatsa masa rayuwa.
Kai, amma ɗahir matan nan 'yan wahala ce. Ashe dai yadda ta tatike ka?
Ai matan nan ko matan nan, Allah tsine wa matan nan. Sai da ta yi min rashin mutunci, sai da ta tatike ni na zamto ban da ko fitika. Gaba ɗaya kuɗi na sai da ta sa na yi mata transfer na maida mata account ɗinta.
Da mun san za ta ɗau wannan matakin, wallahi da mun gudu ba za mu dawo ba.
Yanzu ka san menene matsalar?
A'a, ban sani ba wallahi.
Yanzu Dauda, babbar matsala ma da muke ciki, account ɗina babu ko sisi. Yanzu kuma inda ma zan samu wani ɗan abu ban san ya zan yi ba. Ga yi su inna sun karɓi ƙashin miya na wajen 160,000. Kai.
Amma ban da su abin su baba, daga an fara samun kuɗi kuma kawai sai a je a karɓo naman ƙashin miya, saboda Allah.
Abin da na gaya musu kenan. Amma dai Allah ba wannan ba, yanzu ya za a samu kuɗi shaf shaf da Allah, Dauda?
A'a, yanzu abin yi guda ɗaya ne, sai dai mu koma tsohuwar sana'ar mu.
Wace sana'a kenan, Dauda?
Gwangwan mana, harkar bola.
Sana'a jari bola kuma, Dauda? Wai me yasa, Dauda, kake mana fatan tsiya, kake so ka mai da mu baya ne? Kar ka ƙara min irin wannan, Dauda, bana so da Allah.
Wallahi tallahi kanin shaidan, bari ka ji na gaya ma, wallahi gwara tun wuri mu koma harkar mu ta gwangwan. Saboda in muka ce za mu zauna ba wata sana'a da muke, abin da za mu ci ma sai ya gagare mu. Amma a hankula a hankula.
Da Allah dakata, Dauda kanin shaidan, ni bana son irin wannan abu. Gaskiya ni babban matsala abin da nake ji mana. Ka san muna da mahasada a unguwa. Yanzu fi sabilillah ga mutum ya turo kura ai ta nuna shi kamar watan sallah. Gaskiya ni dai gaskiya.
Haba ɗahir kanin shaidan. Ka dai yi tunani, wannan shawara mai kyau ce na baka. Da a ganka da anko a hannu fa. Haƙuri za ka yi. Allah kaga muna tsintar ƙarfe muna abun nan kawai kuɗinmu suna dawowa. Allah muna tsintar ƙarfe. Kawai Allah san da na sai ga kuɗi Osokoro Abuja. Allah gida mai kyau, mota zindime miya, kana karya kankara. Allah kana haɗa da lemo mai zafi. Wallahi ga AC tana dukanka. Tana dukanka AC Allah, ga gida mai hawa 100 Allah wallahi.
Hajiya, da Allah ki fahimtar da ni me yasa ɗan gwamna zai zo gidan nan biki faɗa mun ba, kuma har zai tafi a tsorace haka.
Ba wani ɗan gwamna. Mayaudari ne, ƙasun gurmin ɓarawo ne, macuci. Yana amfani da wannan salon shi ɗan gwamna ne yana ma mutane zamba. Ya damfare su ƴan kuɗaɗe, amma ba wani maganan ɗan gwamna.
Hajiya, ya aka yi ɗan gwamna zai zama mayaudari? Kin manta a tashi ɗaya ya sa min katin 100,000?
Basma kenan. Naira 100,000. To duk wannan yayi ne saboda a yarda da shi. Ni ɗin nan da kika gani sai da ya damfare ni naira miliyan 30.
Miliyan 30?
Ƙwarai kuwa. Kin san ko ba naira 30 ba ne, ba naira 300,000 ba ne.
Amma me yasa biki faɗa min ba tuntuni?
Idan na gaya miki amfanin me zaki min, zaki dawo min da kuɗaɗe na ne? Ki banni in ji ma ni da abin da nake ji yanzu tukunna.
Ba zan da miki da su ba, amma da kin faɗa min da tuntuni na cire son shi a raina.
Basma, me kike so ki gaya min? Kina nufin Wannan azzalumin da ya zo ya damfare ni, san shi kike yi?
Wallahi Hajiya, ban san yadda za in cire shi a raina ba.
Allah sarki, baki san yadda zaki ki cire shi a ranki ba. Ni ne? Da idan kika sa a rai ba za ki iya cirewa ba, to tun wuri ki koyi yadda za ki iya cire shi a rai. Idan ba haka ba, wallahi kina da gagarumin matsala a rayuwarki.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Ba shi ne Allah. Ba shi ne. Can ma ba shi ne.
Haba da wannan irin hauka ne da Allah.
A kamar ya hauka.
Wannan atishawar dai ta hauka ce wallahi.
A otal muke ko me ya za ka yi ka ci wani da muke a gurin wani abu na wani cin abinci?
Kai baka da aji, mage ne kai wallahi.
Kai mage. Ba shi ba ne da Allah, yana kama da shi, ba shi ba ne.
Gashi can?
Ba shi ba ne ba fa. Ba shi ba ne. Shi yake da ɗan haske haske. A ba shi ba ne wannan ne. Eh. Yau ga wani ga shi nan. Eh. Azali.
Madalla dai.
Ya haka. Allah tambaya muke, ina Oga Bello?
Amma dai ku baki ne ko?
Kana wani kallo na, kai ya kamata a tambaya, ni mai haɗi na, kai ka jawo ni.
To ai mu ba baki ba ne, amma mun daɗe a cikin harka ai.
Mu da muke tsofaffi a gurin nan, mu ba mu san ku ba. Oga Bello ai ya tattara kayan shi ya koma garin su.
To yanzu waye oga?
Eh to, sai dai akwai Oga Kwaro. Oga Kwaro ne yanzu mai gida.
Oga Kwaro? A ina yake?
Yana nan a ciki.
Can ciki haka?
A ni gaskiya ni Dauda ba inda zani, gaskiya yunwa nake ji.
Ni ma ita nake ji, ba na son faɗan buɗe ciki na ne. Da Allah mala, a ina mai abinci take ko ana?
A abinci ai akwai giredi, akwai Maman Ima akan kwana.
Yawwa, da dai sauƙi dai ko?
Kyau ne sosai, garanti ma.
Allah sa mai sauƙi ne. Akwai nawa ne plate?
Ba tsada, 15 ne.
1500? Kaga da Allah ba irin wannan abincin muke nema ba da Allah, irin ya kamalan muke nema da Allah. Wanda plate ɗinta ba zai wuce irin 100 150. Yawwa yafi.
Sai dai akwai mai kunu dai ga ta can a can ta side.
Mai kunu a ina take?
Shi ma roba ɗaya ne ba su ga ɗari ɗari.
Ba komai,
Allah ko ma me za mu iya siya, zo mu ci.
Ni yanzu kaga abin da yake a jikina. Allah bari mu ga.
₦50 ce ba.
Wallahi ₦50 ne a jikina. Amma mu je.
Zo mu ji da Allah.
Mu je za mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwan.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, Ko ku neme mu a lambobin wayan mu kamar haka. A jihar Legas za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Cimina ne? Ya ake ciki?
Ya ake ciki ne?
Na.
Ya me kake dubawa ne?
Wannan fa ina ka samu wannan?
Ban gane wani fa ina ka samu wannan ba, ba kayana ba ne? Ya za ka zo ka tadda ni da kayana ka ringa cewa waya na samu wannan?
Kamar ya kayana ne mana.
Wannan ba kayanka ba ne. Ya za ka tadda ni a gun sana'a ta ka ce kayanka, kai ka taɓa jin haka? A ina ka same su?
Tsantsaya, kai ku kuke zuwa batan mu kuke ɗauko mana kaya ko?
Ba wannan magana, kakkare na mu hankali ma. Za ƙarya ne wallahi.
Wanda zai hana ɗaukar kaya.
Ɗin banza.
Wallahi sai na ɗauka Ƙarya ne wallahi sai na
Wallahi baka isa ka ɗauka. Wallahi baka isa ka ɗauka. Banza, ƙarya ne wallahi. Kai ka isa ka rena mana hankali.
Ya zai rinka zuwa batan mu yana
Ya za ka zo ka tadda ni a gun sana'a ta ka ringa rena mun wayo?
Wai ke yayin faɗa yanzu da Allah ana yayin neman abinci. Ya wani da Allah.
Ai gayan ne ɗan renin wayo ne. Ya za ya tadda ni a gun sana'a ta kuma ya zo ya ringa wai kayan sa ne.
Allah ya haƙuri mana me ya
Haba da Allah, ba na son irin wannan fa.
Ni fa sai na tafi da kayana.
Ba inda za ka je da kayan nan fa.
Kayan nawa yake?
Nawa ne nan?
Kayan kan haka ne?
Eh.
Ko kuma nawa To shikenan, tunda abin naku haka ne, an gaya muku ku gaba ɗayan ku ku zo mu tattara mu tafi gun ciyaman.
Yake nawa ne. Ai sai dai a je gurin ciyaman ɗin, idan na haƙura Allah ya tsina, ba zan haƙura ba.
Ya aka yi ne ke? Akwai kunun ko?
Eh, akwai. Na nawa za a zuba?
Gari ya ganta kyakkyawa ne.
Da Allah Dauda, ni harkar yunwa nake ji da Allah.
Yunwa gaji za.
Ni za da ya kunu.
Kai Ɗahiru, Ɗahiru.
Dan Allah.
Gaskiya Ɗahiru mugun ɗan iska ne kai wallahi wani lokaci. Allah.
Da Allah Dauda, ka bari ka bata ta shirya kuɗin da Allah ba ta.
Yawwa gashi ke. Babu na ₦50 kin ji?
Wannan kuɗin nawa ne? Na ga sun tsufa da yawa ba a gane musu.
Ke dusa ce a idanki? Ko gidanku ana haɗa kuɗi ne?
Da Allah ki sa mana sukari da Allah in kin zuba. Ka sani fa bana shan kunu ba sukari. Kai fa?
Da Allah Dauda, ni ina cikin wani yanayi, ni koya na samu wallahi sha zan. Haba da Allah. Ita yunwa ba ta da hankali.
A kai ki sa ludayi gwara mu kurɓa haka kawai.
A sa mana ludayi da Allah, sai ka ce muka san waye ya sa mu kafa bakin.
Shi ma wannan a sadaka na baku saboda kuɗin naku ba za su karɓu ba.
Sadaka? Sai ka ce wasu almajirai ko na kasassu? Kudin ne zaki ba mu sadaka ko ne?
Na gaya ma kuɗin naku ba za su karɓu ba, ko duk na baku sadaka ne ko ba za ku karɓa ba ne?
Ba ai ba ma shan sadaka.
Ba kwa shan sadaka? Oke, mai da abina ne. Abin sai ka ce ana yaki?
A ko yaki yake ina ruwanki? Ke ba kyau wulaƙanta kuɗi. Tsa Dauda kaka fara sha. Ɗan riƙe kuɗin nan.
Ba nan sha.
A ba Dauda, me haka?
To ka bani ma in sha.
Da Allah ya isa ka, ya isa man da Allah. Kawo mana haba Dauda da Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. In banda ina jin yunwa, billahi allazi ba zan sha kunun wannan yarinyar ba. Ko sukari babu.
Ke da Allah malama ki wa mutane haƙuri. Wai kin ba mu bara. Kawai dai kin ba mu kyauta, ni Allah ba zan ci sadaka ba. Sai ka ci wannan kashashe.
Deji rayuwa kenan. Satin fa da ya wuce muna cikin kuɗi, muna cikin ni'ima. Amma yanzu gashi mun buge da kama kame na kunu.
Duk wannan wahalar duk kai ka jawo, ko ma me kai ka jawo. Kuma gashi kana nema ka dawo da mu cikin wannan harkar wadda za mu sha wahala.
Diji, ka san hanyar lafiya fa a bita da shekara. Ka san waccan hanyar da kake cusa mu a ciki fa akwai haɗari fa.
Kaga da Allah Dauda da ka ni bana son wannan jin magana. To ƙara ai mu sha wahala mu samu manyan kuɗaɗe ba irin nan ba. Nan fa da kaɗan kaɗan ne za su taru, ni kuma bana son irin wannan. Wahala ake sha.
Kawai shikenan abin da nake so da kai kawai ka gane? Idan da rabon za mu koma can harka ai ba matsala, zai ga mun koma ko?
Kai, Dauda. Kaga Bashir a gidan nan ya biyo mu ko?
A kai, haba, ta su ce ta kawo shi.
Ban gane ba, tashi ce ta kawo shi. Ka san fa wannan ba shi da mutunci, watakila ya ji labarin ta kare mana ne ya zo.
Ka san ko ƙwallon shege ne, gwara mu je mu cin mai wallahi.
A wallahi zuwa zan in ragargaje shi wallahi.
Wallahi, wallahi.
Taso, taso Dauda.
Allah.
Ai.
Kai, me ya shigo da kai nan?
Me ya shigo da kai nan gurin?
Me ya shigo da kai nan?
Tambayar ka ake, me ya shigo da kai nan gurin?
Ku me ya kawo ku nan gurin? Me kuka zo a nan? Sa'idawa.
Kai Bashir dan tsugudidi. Wai me yasa duk inda muka sa kafa muka shiga sai ka sa kafa ka shigo
Kai da Allah Dauda, saurara mun dalla. Kar ka ƙara ce mun dan tsugudidi.
An ce ma Bashir dan tsugudidi, me za ka yi?
Dauda, kar ka ƙara ce mun dan tsugudidi.
Me ko da
Mun fi ka rashin mutunci. Mun fi ka rashin mutunci wallahi. Me shigo da
A ƙyale ne da shi, ƙyale ne da shi. Ƙyale ne da shi.
Shigo da kai.
Wani abun.
Dauda, taro shi nan. Dauda. Dauda. Dauda, Dauda. Dalla ka Dauda, ka taro shi sun
Kyale ne da shi. Ai. Na fahimce ka wannan gayan.
Yawa Dauda, yawa Dauda, ci mai mutunci.
Eh? Ta ina zan kada shi? Ina zuwa, minti 1.
Dauda, ka buga shi da ƙasa.
So nake da bara nake na minti 2 ina zuwa.
Kar baka cije ni.
Wallahi da zan cije ka, ba zan cije ka ba wallahi. Ba na cizo. Ba na cizo a faɗa. Ta inda zan kada shi.
Kar baka cije ni.
Taimaka min.
Kar baka cije ni.
Zaka kada ni.
Saka shi, saka shi. Saka shi Dauda. Ka ce tak, ka ce tak, wallahi. Kana cewa tak sai na kashe ka wallahi. Ka ce tak.
Tak mana.
Ka ce tak. Mara kunya banza, mara kunya wofi. Na rantse da Allah da yau in ka ƙara biyo min inda muke sai mun halaka ka.
Daga ni.
Dauda, na rantse da girman Allah da yau wannan yaron ya ƙara biyo mu, na rantse da Allah sai mun halaka ka.
Daga ni.
An ki a ɗaga ka.
Na gode Allah da ba
Munafikin banza, munafikin wofi.
Au, magana kake.
Ya ƙyale shi Dauda, wallahi ƙyale shi.
Na faɗa.
Wannan ne last last fesa Allah wa billahi lazi inda muka ƙara shiga sai mun lahana ka wallahi.
Wallahi.
Dauda, Dauda, riƙe shi mutum.
Akan neman halaliya ta ba fashi.
Ƙarya kake wallahi.
Wallahi. Akan neman halaliya ta an
Magana kake? Magana kake. Ka riƙe min shi?
Na riƙe maka shi Dauda, mu je.
Ka riƙe shi?
Mu je Dauda.
Ai baka isa. Ka riko shi?
Dalla Dauda, ka tafi da Allah, yana da nauyi ba.
Wallahi wallahi sai ka fita.
Sai ka rashin mutunci wallahi. Ka tana shi Dauda.
Yawa, chama. Wannan ne tadda suna rigima shi da ɗan liti ɗazu akan wani kaya.
Rigima kuma?
Shi ya ce nasa ne, ɗan liti ma ya ce nasa ne kaya.
Na alitin da yake?
Yana can ya tafi da kaya.
Taka ta min shi. Taka ta min shi, sauƙi taka ta min shi. Kai kayan ina ka samu kayan, ina ka samu kayan?
Wallahi oga, gararuma ce.
Gararuma? A gidan nawa? Kun ga ina gaya muku. Ina gaya muku. Ku nema halalin ku. Ba an ce muku kayan bola kawai dan an ce wai kayan gwangwan ku ga ɗebo kayan mutane kuna kawa fa. Ku tsafta halalin ku fa. Ku daina cin guluhi fa. Ni ma amana na riƙe da gaskiya ta ga na kai haka. Kilo nawa ne kayan?
Kilo 7 ne kawai oga.
Kilo 7. To je ka. In ya dawo, in ya zo maji. Ma ga waye mai gaskiya a cikin ku. To ya riƙe amana ya gaskiya. Kun ji? Yawwa.
Ciyaman, ciyaman, ciyaman.
Ah, yaron kirki, yaron kirki.
Ciyaman, barka da fitowa.
Yaron kirki ya ne?
An fito lafiya?
Lafiya lau yaron kirki.
An da fitowa.
Yaron kirki, ya aikin ne?
Ya lau.
Me faru?
Wallahi Sunusi ne kwalawa sun kashe ƙasan.
Wani Sunusi?
Sunusi naka dai.
Me yasa, me faru?
Danyen kaya ne ya je wannan ɗinsu.
Danyen kaya? Yaushe aka yi abun?
Yau kwana 2 kenan.
Kuma ba kwana 2 ba ka kira ni ba sai yanzu zaka gaya mun, kake gaya mun wai wai.
Wallahi ka san wayar ce batirin ɗaukewa yake yi ne.
To aka wanda nake gaya muku kenan kullum, shi nake gaya muku. Wanne station ne?
Na nan bakin kasuwa ne.
Bakin kasuwa? Oh, na su wannan ɗan kirawo, na OC?
Eh.
Bari in kira shi. Hello, OC, officer ya ne? Ya office? Kana office ne?
Wai kai har yanzu oga wannan ƙwaron bai zo ba ne ne?
Wa ƙwaro ya kusan zuwa, ni ma nan da kuke gani shi nake ta faman jira ya zo ya sallame ni.
Shikenan, bari mu tsaya mai jiran nasa.
Dauda, kaga wannan dan akuyan Bashir din ya ƙara biyo mu ko?
Kai zaka ci uwarka. Lillahi allazi la ilaha, tashi mu ci uwarsa.
Bai da ku ba.
Bai da ku ba wallahi, tashi. Muna gaya ma wani.
Kai.
Kai.
Uban me dawo da kai?
Me ya kawo kai nan ne eh? Me ya kake wani cin magani kana wani abun bayan da ki bakin ka baka da Allah ya mun gafara.
Mun fi ka rashin mutunci, mun fi ka dattin ƙwaƙwalwa.
Ah, ya aka yi? Ina ruwanmu da ku? Iya?
Kai wata kan ko ku ga muren mutunci ko?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ba wani abun nan muka zo ba, dan Allah ku yi haƙuri. Wa Allah na. Wa yau juma'a yau. Dan Allah yau juma'a, dan Allah, dan Allah ku yi mana rai, dan Allah, dan ya Rasulullahi. Yau juma'a wallahi, dan Allah, dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah yau juma'a kuna ji ana tafsiri, dan Allah, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi yau juma'a, dan Allah ku taimaka mana.
Dan Allah, dan Allah ku yi haƙuri.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masoyanmu na faɗin duniya. Ina mai sanar da ku cewa daga wannan episode ɗin da za mu sa na 26 za mu tafi hutu, hutun sati 3, sai kuma Allah ya dawo da mu. Muna tare da ku. Masoya, ku kasance da tashar mu mai suna na CBTV, ku ci gaba da yi mana subscribe, sannan ku ci gaba da danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Muna tare da ku masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masoyana, ina muku fatan alkhairi. Ina mai farin cikin sanar muku da cewa daga wannan satin mun tafi hutun sati 3, sai kuma mun dawo. Shirinmu mai dogon zango wato Ɗan Gwamna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam. Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun ƙware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma.
Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano, kan titin Zoo Road, kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji, cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya, cikin garin Misrata. Yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
To ka lafiya. Takawa ka lafiya.
Taka da ka lafiya.
Ina ne aka shirya mana inda za mu je mu sai kayan doki?
Shagon Alhaji Abba mai kayan dawakai, kasuwar Kurmi.
Allah ya taimake ka. Shagon Alhaji Gamba za mu je.
Shagon Alhaji Abba za mu tafi.
Ni ma inda na faɗa yana da garanti.
Inda na faɗa can za a tafi.
Ranka ya daɗe. In dai ba a samu abin da kake so ba, na yadda ai mun bulala 100.
Allah ya baka yawan nasara. Ni a yi mun bulala 1000 da wannan martake kiyas.
Mu je ku kai mu.
Gaba salamun, baya salamun, ta kare ka lafiya to.
Nan bai yi ba, a kai mu wani gurin.
Takawa ka lafiya.
Ya ƙara ma lafiya.
Allah shi taimake ka.
Zaman ka lafiya.
Gaskiya maji daɗi, ka saka mu a cikin farin ciki. Ai ba ni ba, duk wani basarake da aka kawo shi nan gurin zai kasance a cikin farin ciki kamar yadda na kasance. Ina da buƙatar waccan takofin 'yan Saudiya, a bani waccan alkyabbar 'yan Morocco.
Allah ya taimake ka. A bani damar cika alkawarin da Badde i ɗauka, idan ni ba a samu a ɓangare na ba ne bulala 100.
Idan muka ce ka yi haƙuri saboda farin cikin da muke ciki, bai fi ba? Ai inda rabbana.
Ba wala.
Nema Alhaji Abba mai kayan doki don biyan buƙatunku. Farin cikin ku shine burinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai kallo da sauraro a wannan lokaci, sunana Dr. Balarabe, masanin jijiya. Mai kallo da sauraro, na so ma takaitaccen bayani akan abin da ake kira da sanyi. Sanyi wani abu ne da ya kasu kashi-kashi. Akwai sanyin mara, wato infection, akwai sanyin jijiya, arthritis, akwai kuma sanyin kashi, rheumatism. Sanyin mara, infection, shine ke da alamomi kamar haka, wanda za ka ga mutum yana fama da ƙaiƙayi a matse matsi, ko yana fitsari yana jin zafi, ko kuma ƙarshen fitsari ka ga wani farin ruwa, ko a ƙarshen fitsari ya zo da jini. Sannan kuma yana jawo ƙaiƙayin jiki ga baki ɗaya. Sannan kuma akwai alamomi da mai sanyin mara yake ji a jikin mace, suna fama da matsalan bakonsu na wata-wata. Za ga wata tana ganin bakonta na wata-wata sau biyu a wata, wata kuma tana gani sau ɗaya, kuma zai ta zuwa, zai ta zuwa, idan ya yanke kuma zai ƙara maimaita kanshi. Wasu kuma yana ja musu toshewar mahaifa har ya kai ga rashin samun rabo bayan aure. Kaga mace ta aure, an samu lokaci da jimawa bata samu haihuwa ba. To wannan shine kaɗan daga cikin lalurar sanyin mara, infection. Takaitaccen bayani da zan muku akan sanyin jijiya, wato arthritis, sanyin jijiya shine sanyin jijiya yana jawo zafi a tafin kafa, kuma kaga mutum ya tafiya daga nan zuwa nan ya gaji, ko kuma ga mutum wajen ibada yana tsuguno da kyar, tashi da kyar. Sannan kuma zan ma takaitaccen bayani akan lalura da ta ake kira sanyin kashi. Sanyin kashi wani abu ne da mafi akasari mutane masu dogon shekaru su ne suke fama da sanyin kashi. Za ka ga mutum yana jin zafi a cikin tafin kafan shi, ko kuma ka ga gaɓoɓin shi suna riƙewa, baya iya motsa su ya more su yadda ya kamata. Sannan kuma ina son yi bayani akan lalurar istimina'i. Istimina'i lalura ce wanda mafi akasari matasanmu na yanzu suna samun kansu da wannan jaraba ta wasa da gabansu. Ita istimina'i tana jawo matsaloli kamar haka: yana jawo kankancewa al'aura ko ɗaukewar sha'awa, ko kuma ga yana jawo yawan mantuwa, kuma yana shafar gani, mutum sai ga yana samun matsala wajen ganin shi. Duk wanda ya ji ɗaya daga cikin abu alamomin da na bayyana zai iya tuntuɓar mu akan lambobin mu da yake gani akan akwatin waya, ko kai mana magana a WhatsApp akan wannan lamba da kake gani. Sannan kuma duk inda kake a faɗin Najeriya, ko in ce a faɗin duniya, in dai har mota na zuwa, jirgi na zuwa, insha Allah za mu aiko ma da saƙon magungunan ka, kuma za ka samu magani cikin hukuncin Ubangiji.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar ta zo muku da albishir na tarin magunguna na irin cututtukan da kuke da su waɗanda suke damu. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar tana cigiyar ina mai ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. To wanda yake da wannan ciwo ya garzayo cibiyarmu, in Allah yadda cikin yardar Ubangiji zai sami shafa'a.
Ina masu fama da matsala ta ciwon sanyi, wato shi sanyi sunansa guda ɗaya ne, amma illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi na baya, backward, akwai na ƙashi, rheumatism, akwai sanyi na mara, infection, sannan akwai sanyi na gonorrhea. Insha Allahu, da izinin Allah mun tanadar muku wannan magani na cutar sanyi kowane iri ne.
Ina masu fama da ciwon HIV, ko da ta zama cutar AIDS, ya zo cibiyarmu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu bashi ya yi amfani da shi cikin 'yan kwana kaɗan, da izinin zai samu lafiya tamkar bai taɓa yi ba.
Ina masu fama da ciwon ƙwalsa, to albishirinku, wannan cibiya tamu ta Alkausar Islam Medicine ta yi bincike akan addinin Musulunci, ta zo muku da ingantattun magunguna na ƙwalsa.
Ina masu fama da ciwon hawan jini, Duk wanda yake fama da ciwon hawan jini, ko ya yi shekara nawa, ko da irin na gado ne, ya garzayo ya zo cibiyar mu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu ba shi ya samu lafiya cikin izinin Allah. Al'ummar Annabi, babu uzuri ga mutumin da zai ce ba zai yi magani ba cuta tana jikinsa. Faƙad ta da nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi magani, ya bayar da magani.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zo muku da ingantaccen magunguna akan addinin Musulunci.
Ga masu neman cibiyarmu don amsar magunguna a hannunmu,
Muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road,
kan titin masallacin Murtala,
Yellow Empire Plaza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, zuga da kayan ga, ƙarshen alawa gun mai lissafi ta wanzulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba, yadda kowa ke yi har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi ta bulayi zaman kashe wando duba, shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. So yaya kenan?